Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ‘yan uwa, taken karatunmu yau shine duk mutumin da ya wulaƙanta sallah, musulmi ne ko kirista ne, ko ya ci mutuncin sallah, Abubakar Gumi wannan da kuke ganin hotonsa shi ya nuna masa wulaƙanta sallah. A lallai ilalla an samu wani mawaƙi wanda ni ban ma san shi ba, saboda ba mu da lokacin shi, ba mu da lokacin kallon shi, ban ma taɓa sanin shi ba sai daga jiyan nan zuwa yau, mai suna Davido. Ya yi wasa da sallah, ya ci mutuncin sallah, amma ba kowa ba ne ya koya mai cin mutuncin sallah sai Wahabiyawa. To duk sanda kuka ga wani mutum musulmi ne ko kirista ne ko bamaguje ne ko bayahude ne ya ci mutuncin addini ko ya ci mutuncin manzon Allah, wallahi tallahi Wahabiyawa su Abubakar Gumi suka koya mai. To yanzu ka duba abin takaici, wai ga musulmai yanzu ana ta posting a social media, wai wani mawaƙi Davido ya ci mutuncin sallah, ga wanda ya fara cin mutuncin sallah Abubakar Gumi, ga shi nan kuna kallon shi, wannan tsohon dattijon da ya kawo mana bala'i Najeriya, ga shi wanda shi ne ya fito ya ce siyasa ta fi sallah. Menene a cikin siyasa in ba raye-raye da iskanci irin na wannan Davido ɗin ba? Ai abin da ke cikin siyasa tsalle-tsalle ne da raye-raye. To ga wanda ya fara cewa ainihin siyasa ta fi sallah, ga shi wannan tsohon najadin Abubakar Gumi. Duk wanda ya ci mutuncin sallah a Najeriya, to ga wanda ya koya mai nan. Abubakar Gumi shi ne ya koya mai. Saboda haka wannan Davido a wurin Wahabiya ya koya, shi yasa ya zo ya ainihin yi waƙa, ya wulaƙanta sallah, ya ci mutuncin sallah. Wallahi tallahi ya koya ne a wurin Wahabiyawa. Ya koya ne a wurin Abubakar Mahmud Gumi. Domin Abubakar Mahmud Gumi ya ce siyasa ta fi sallah. Ga shi yanzu kuma wasu Wahabiyawa sun taso ana ta kumfan baki, wani mawaƙi ana ta Allah tsine. Ku fara tsine ma Abubakar Gumi, domin shi ya zo ya nuna ainihin sallan ainihin ba ta da wani amfani, siyasa ma ta fi ta. Me a cikin siyasa? Ba komai a cikin siyasa sai ƙarya, sai zage-zage, sai yaudara, sai waƙe-waƙe, sai raye-raye. To a irin wannan raye-rayen da Davido ya yi shi 'yan siyasa suke, mawaƙan siyasa ma shi suke yi, a wurin siyasa ma shi ake yi. Irin wannan raye-rayen. To yanzu Wahabiyawa in ban da manafinci naku, me naku na fitowa ku ce wai Davido ya taɓa sallah bayan ga wanda ya fara taɓa sallah a cikin ku? Ba wai mun ce abin da Davido ya yi ya kyauta ba ne, bai kyauta ba, kuma za mu yi mai nasiha. A matsayin shi ni ban sani ba ko musulmi ne shi ko ba musulmi ni ban sani ba. To wallahi ni ban ma san shi ba a duniya sai wannan abin da ke faruwa tukunna na riske shi. Eh, na riske shi da duka ni ban sani ba musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ban sani ba. To amma dai abin da shi ya yi, wallahi ga wanda ya koyar da shi, Abubakar Gumi. Shi ya fito ya ce siyasa ta fi sallah. Yau inda Abubakar Gumi ya girmama mana sallar mu, ya daraja mana sallar mu, wannan zai zo ya yi wannan abin da ya yi raye a cikin sallah? Zai yi? Zai yi? Sallan da Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ji ya ce aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah ku ba da zakka. Za ka ji annabi yana cewa al-ahadul lazi bainana wa bainahum as-sala. Alƙawarin da ke tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba shine sallah. Sallan da zaka ji manzon Allah yana cewa as-salatu imaduddini man aqama ha faqad aqama ad-dina wa man taraka ha faqad taraka ad-dina. Sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda ya tsere ita ya tsere addini, wanda ya bar ta ya bar addini. To kuma sai ga Abubakar Gumi wannan tsohon najadin ya fito ya ce wai siyasa ta fi sallah. Wai siyasa ta fi sallah. Wai siyasa ta fi sallah. Wanda sayyidina Rasulullah, hadisin Sayyidina Ali, inna ya ce inna Allah iftarada alaikum hubba Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Ali kama iftarada alaikum salata wa zakata wa sawma wal hajja. Allah ya farlanta muku son Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wai da ya farlanta muku sallah da zakka da hajji. To siyasa dai yanzu ni in na ga dama na ce ba zan ƙara yin siyasa ba, abin da zai faru da ni. Amma yau sai gashi Abubakar Gumi ya ce wai siyasa ta fi sallah. Siyasa kuma yana maimaitawa, yana ƙara maimaitawa. Saboda haka wallahi tallahi ya ku al'umma duniya, in za ku yi Allah tir, to ku fara Allah tir da wanda ya fara jawo wannan bala'i shine Abubakar Gumi. A fara Allah tir ga wannan tsohon najar da kuke ganin hotonsa. A fara yin Allah tir da shi. Saboda shi ya zo ya tabbatar da siyasa ta fi sallah. Muna nan da audio Muna nan da bidiyo inda ya faɗa siyasa ta fi sallah. Mutum da ya faɗa siyasa ta fi sallah, ai dole a samu irin waɗannan su wulaƙanta sallah. Wataƙila ma ba musulmi ba ne, wataƙila ma bai san darajar sallan ba, ya zo ya yi ainihin irin wannan raye-raye a cikin sallah. Saboda haka kai kuma Davido, saƙo ya isa zuwa gare ka, duk addinin da kake bai yadda ka ci mutuncin addinin waɗansu ba. Duk addinin da kake bai yadda ka wulaƙanta ibadan waɗansu ba. Abin da Allah ya gaya mana ibadan Kiristoci ko mushrikai a cikin ainihin wurin ibadar su, Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa mukha'an wa tasdiya. Mushrikai ibadansu a cikin cocinan su bai kasance ba illa tafi da fito, tafi ne da fito. To ko da ibadan tafi da fito kuke yi, ba za mu zo mu wulaƙanta ibadan ku ba. Annabi Isa, in kai Kirista ne Davido, Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ibadarsa wanda Ƙur'ani ya tabbatar mana ibada ne na sallah. Yana cewa wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Ni Isa ɗan Maryamu, Allah abin da ya bani umarni bayan an haife ni, wa ausani bis salati, Allah ya bani umarni in yi sallah, waz zakati, da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Annabi Isa ibadarsa sallah ne. To bai kamata a rinƙa ɗaukan irin waɗannan abubuwa ana mai da su wasan kwaikwayo ko ana mai da su waƙoƙi, bai inganta ba. To amma babban abin da nake so Wahabiyawa munafukan zamani ku sani, kamun wannan Davido ya fito ya ci mutuncin sallah, ƴan uwanku musulmai yake gani suna yin comedy da sallah. Akwai musulmai ƴan comedy wanda za ka ga sun zo suna yin comedy da sallah. Su zo suna yin comedy da sallah, wanda ita sallah ba a yin wargi a cikinta, ba a wasa. Ba a wasa a cikin sallah. Ibada ce da malam mai Ali yake cewa iza ataita ila salati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. In ka zo za ka yi sallah, ka karkaɗa zuciyarka da duniya da abin da ke cikin duniya. Domin al-musalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. Yana ganawa ne da Ubangiji, munajati ne. To a yanzu ma akwai wasu musulmai a cikinmu wanda za ka ga suna yin comedy da sallah. To ashe wulaƙanta sallan daga cikinmu ne aka fara. Babban mai wulaƙanta sallah kuma shine Abubakar Gumi. Gashi nan wannan tsohon wanda ya zo mana da bala'i duniya, wanda ya zo mana da bala'i Najeriya, wannan tsohon wanda ya zo mana da bala'i Najeriya, ya zo mana da masifa Najeriya. To saboda haka wallahi al'azim, ko gani kai Kiristoci ko Yahudawa sun ci mutuncin Annabi, to wa'innan Wahabiyan suka koya musu. Yanzu wannan wulaƙanta sallan da Davido ya yi, wallahi kaga wanda ya koya mai wannan Abubakar Gumi. Shi ya koya mai. Saboda haka muna kira ga dukkanin mutanen Najeriya, muna kira kuma ga Kiristocin Najeriya, mu masu son zaman lafiya ne. Muna son a zauna lafiya, musulmi ya addinin shi, Kirista ya addinin shi, ba tare da wani ya tsangwama wani ba, ba tare da wani ya kutsa cikin addinin wani ba. Wannan bawan Allah Davido da ya zo yi wannan bidiyo, shawarar da muke bayarwa, wannan bidiyo a cire shi a intanet, a cire shi a TikTok, a cire shi a Facebook, a cire shi a YouTube. In ba haka ba zai jawo tashin hankali. Duk mawaƙi ko yana ƙoƙari ya yi waƙa ne, waƙar shi ta isar da saƙo, imma nasiha, imma faɗakarwa, imma koyarwa. Ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, addinin shi ya tabbatar da ka yi abin da za ka faɗakar, ba ka yi abin da za ka tada hargitsi da hayaniya ba. To saboda haka muna kira ga wannan shi wanda ya wannan waƙar, kowane addini yake, wannan waƙa da aka yi ana cin mutuncin sallah, a cire ta a network kuma ya fito ya ba da haƙuri. Ba ma so a ce yau zaman lafiya ya ƙare a Najeriya, burinmu a yi ta zaman lafiya. Musulmi ka je ka yi musuluncinka, kai ma Kirista ka je ka yi kiristancinka, ka je ka yi addininka, lakum dinukum waliya dina, riƙe addininka riƙe nawa, kada kowa ya shiga haƙƙin kowa. Amma matuƙar za a ringa irin wannan abubuwan fa, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Duk da mu Tijjanawa 'yan son zaman lafiya ne kuma 'yan faɗan gaskiya ne.
Yau ko da Davido ya yi wannan abin, tabbas ya yi laifi, gashi ni ma na faɗa bai kyauta ba. Amma babban mai laifin shine wannan tsohon najadin Abubakar Gumi. Domin shi ya fara fitowa duniya, kuma maganan da Abubakar Gumi ya faɗa, shin kana tunanin cewa babu Kiristoci Hausawa ne? Ba sa ji ne? Yanzu wannan tsohon najadin babban matsiyaci Idi Dutsen Tanshi, irin maganganun da yake yi, Kiristoci ba sa ji ne? Ai suna ji. To irin wannan iskancin da suke zuwa mana da shi cikin addini, shi yasa waɗansu na gefe suke nema su shigo cikin addinin, su zo su yi mana ta'addanci a cikin addini. Su zo su yi mana ta'addanci. To sai bango ya tsage ƙadangare ke shiga. Yanzu misali, ina zuwa, bari in sanya muku wannan bidiyon ku ji. Bari ku ji.
Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka na haƙƙin dukiyoyinku. Wa tasimu billah, ku riƙe ya igiyan Allah, ku riƙe Allah. Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙe Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincin ku, shine waliyin ku. An gane? Kai fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'man nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa.
To saboda Allah, irin wannan koyarwar ba dole yanzu sai yanzu misali inda wani Kirista zai zo ya maimaita ko ya faɗi irin wa'innan abin da wannan tsohon karen Bauchin ya faɗa, ba sai ka ji ana cewa ya ci mutuncin Annabi ba? Da zai faɗi irin sai a ce ya ci mutuncin Annabi. To amma kuma gashi a cikin ku har ma an yi ƙoƙari a yanke mai hukunci, waɗansu gurɓatattun mutane suna goyon bayan shi. To exactly ne abin da Davido ya yi irin shi ɗaya da abin da Abubakar Gumi ya yi. Irin shi ɗaya da abin da Abubakar Gumi shi cewa ya siyasa ta fi sallah. Shi kuma gara Davido ma zuwa ya nuna kamar za a yi sallan an sa kaya na musulunci, sannan aka bige da rawa. Wallahi nashi da ɗan sauƙi-sauƙi akan na Abubakar Gumi. Waƙar shi ce ya yi, aka yi kamar ana sallah. Shi Abubakar Gumi ya yi, shi Davido ya yi tahawunan ne bis salati, ya wulaƙanta sallah. Shi kuma Abubakar Gumi ya ƙaryata sallah ne. Ya ƙaryata ibada da tafi kowacce daraja, ya ce wani abin banza na duniya wai siyasa ya fi shi. Ya ce wani abin banza na duniya na siyasa ya menene? Ya fi shi. Abin da ya faɗa kenan. Saboda haka irin wannan ɓarakan ta cikin gida ya kamata mu fara gyarawa. Irin wannan ɓarakan ta cikin gida ya kamata mu fara gyarawa. To bari in yi muku play ɗin, bari in yi muku play ɗin wannan bidiyon. Bari in muku play ɗin wannan bidiyon.
Abu na huɗu shine ɗan uwanmu Ahlus Sunna, kuma ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi. Babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi shi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za qultum fa'adilu walau kana za qurba. In za ka faɗi magana, ka yi faɗi gaskiya komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganar nan ba gaskiya ce ba. An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke kumshi da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na Ahlus Sunna sun kwatanta mai, ya ƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, Sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi. Akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alkali da kotu. An kai ka kotu, an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alkali kana ci mai mutunci, kana cin zarafinsa, kana wulaƙanta doka. In ba dokan nan kana yin wa'azi, kana gina gida ka zauna? Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa. A ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce mai ra'asul jarima, wai shi ne ƙololuwar lalatattu 'yan iska, wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu, ka isa ka zo a garin Bauchi? Shehu Ɗahiru Bauchi, ‘'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000, ka zo ka zage shi a garin Bauchi? Dan Allah, in ba hukuma wannan yana yiwa? Saboda ka tsakani da Allah kuskure ne a ce wai da awashi ta Ahlus Sunna ana cin mutunci mutane, ana cin zarafinsu. Wannan Ahlus Sunna ba da awarsu ce ba. Duk wanda yake wannan kuskure yake yi, kuma kowaye sai an gaya mai gaskiya. Da ƙarshe ina kira ga 'yan uwa masu wa'azi da suke yawan fitowa suna faɗan maganganu na rashin ladabi da ma tozartarwa ga shugabannin ƙungiyar Izala na ƙasa, dukkanin ɓangaren guda biyu, cewa wai sun yi muyi sun yi shuru.
To, ‘yan uwa kun ji. Ga dai abin da ainihin Idi Dutsen Tanshi ya zo ya faɗa. Wannan magana inda wani Kirista ko wani mutum wani Bayahudi zai zo ya faɗa, da tunda na an halatta jinin shi an ce za a je a kashe shi. Amma ga shi a cikinmu mai malamin addini shine ya zo yana faɗan cewa baya neman taimakon annabi. To gashi wannan bawahabi ya ɗan uwan shi ya zo ya tabbatar da ya kuskure. Kuma abin da muka so tun farko kenan Idris ya zo ya amsa cewa ya yi kuskure. Saboda haka wa'innan malaman su suke wulaƙanta mana addini, ake samun waɗansu a gefe suna wulaƙantawa. To saƙonmu ga wannan Davido shine muna kira gare shi, wallahi tallahi billahi allazi ba za mu taɓa yadda a wulaƙanta mana sallah ba. Ba za mu yadda a wulaƙanta mana sallah ba, ba kuma za mu yadda a wulaƙanta mana addini ba. Kar ku manta cewa in kai ba musulmi ba ne kana da addini, a addininka akwai abubuwan da kai ma in muka zo muka taɓa ba za ka ji daɗi ba. Kai Davido kake da suna ko menene, akwai abin da a addininka in mun zo mun taɓa ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka wallahi muna kira ga shugabanni, wannan da ya wulaƙanta sallah mai suna Davido a hukunta shi. A hukunta shi da daidai abin da ya yi, a kuma ja mai kunne, a ɗauki tsatsauran mataki. Wannan abin da ya yi rashin son zaman lafiya ne. Rashin son zaman lafiya ne abin da wannan Davido mara tarbiyya ya zo ya yi ga sallah wacce annabi ya gaya mana ita ce ginshiƙin addini, ya wulaƙanta sallah, ya sa rawa a cikin sallah. Wannan bai inganta ba. Kuma kar ku gani ko da ba a cikin masallaci ba ne, a wajen masallaci an sanya wa manzala ju'ila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-ardu kulluha masjidun, an sanya wa manzala sallallahu alaihi wasallam ƙasa gabaki ɗaya masallaci ne. Saboda haka wallahi ba mu yadda ba, ba kuma za mu lamunta ba, kuma lallai a cire dukkan bidiyoyin da shi wannan Davido ya saki a social media na wulaƙanta addinin mu, na wulaƙanta ibadan mu, kuma a ja mai kunne, kuma a mai hukuncin da ya kamata a mai. Masu kula da ainihin sake fina-finai da waƙoƙi a hukunta shi shekara 1 ko shekara 2, kada ya ƙara saki, kada ya ƙara saki, kada ya ƙara sake ainihin wani ainihin bidiyo, kada ya ƙara sake wani bidiyo wanda zai fitar da shi, ballantana har ya samu wani abu a cikin wannan bidiyon ya zama hukunci a gare shi. Bayan haka ya zama hukunci ga wanda za su biyo baya. Saboda haka wallahi ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Davido kake kowa ba mu yadda ba. Wannan abin da kai mana ba mu yadda ba, ka ci mutuncin addinin mu. Kuma wallahi al'azimu duk wanda ya ci mutuncin addinin mu ba za mu ƙyale shi ba. Idan muka bi ka da mugayen addu'o'i ma wallahi za ka lalace. Mu bi ka da mugayen addu'o'i kawai wallahi za ka lalace. Ba za ka ba mu yadda ba. Sam sam ba mu yadda ba.
Saboda haka muna kira ga dukkanin musulmai mu girmama kanmu, sai Allah ya girmama mu, sai abokanan zaman mu su girmama mu. Amma muka wulaƙanta kanmu, muka wulaƙanta addinin mu, wallahi tallahi dole ne abokanan zaman mu su ma su zo su wulaƙanta mu. Wannan sharri na Wahabiyawa da suka jawo mana a Najeriya, a duniya, Allah kai mana maganin su. Duk wani abu, yayana Allah ya ƙara mai lafiya Sheikh Salihu Mai Ɓaro da ya faɗa, ya ce duk wani musiba da kake gani da wani cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kaga wani mutum daga Amerika ko daga Faransa ko daga Denmark ko daga Ingila ko daga kowace ƙasa in yayi, to wallahi ya koya ne a wurin Wahabiyawa. Kuma wannan maganar haka take. Domin su suka fara buɗe ramin da aka samu ƙadangare, sai bango ya tsage tukunna ƙadangare zai shiga cikin ramin ya samu wurin zama. Wahabiyawa su suka fara nuna annabinmu bai da daraja, tukunna wasu suka samu hanyar shigowa su ma su wulaƙanta mana annabinmu. Saboda haka wallahi ba mu yarda ba. Saƙona ni ba mai tsawo ba ne. To saƙona ba mai tsawo ba ne. Ko za ku ji haushi Wahabiyawa kun daɗe ba ku ji ba. Wannan tsohon najadin shi ya jawo, shi ne farkon mutumin da ya fara ainihin zuwa ya wulaƙanta sallah. Tukunna ya ce siyasa ta fi sallah, tukunna aka fara samun masu zuwa su ainihin tozarta mana addini. Shi ne ra'asul jarimati, shi wannan Abubakar Gumi. Shi ne ra'asul jarima. Shi ne ra'asul jarima. Saboda haka ‘yan uwa ba tsanantawa tsawaitawa zan yi ba. Saƙo ne na isar zuwa ga ɓangare biyu, ɓangaren Wahabiyawa ku gyara, sai kuma ɓangaren shi wannan mawaƙi shi ma Allah ya sa ya gyara, kuma Allah ya sa waɗansu kada su yi koyi da irin wannan mummunar ɗabi'a tasa. Wannan shi ne saƙona, ba daɗewa zan yi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.